Fina-finan da aka fi yawan kallo kuma waɗanda suka yi suna daga shekarar 2021 zuwa shekarar 2022. Labarina ya yi suna, an kalli fim ɗin sosai, jama'a sun so fim ɗin sakamakon yadda tsarin fim ɗin yake. Akwai soyayya a ciki, sannan akwai cakwakiya, sannan akwai mayan son kuɗi a cikin fim ɗin, wato Baba Ɗan Audu. Fim ɗin dai ya ƙunshi abubuwa da dama. Sakamakon yadda fim ɗin ya kyau yasa ake yawan kallon fim ɗin, sannan kuma ake son fim ɗin. To amma fa yanzu fim ɗin ya mutu gaba ɗaya sakamakon saɓanin fahimta da aka samu da jaruman fim ɗin da kuma mai shirya fim ɗin, wato Aminu Saira. Izzar So wani fim ne mai dogon zango wanda tun a baya daman da shi da Labari Na ne suke tsere-tsere. To amma yanzu Labari Na ya mutu, amma shi kuma Izzar So har yanzu ana ci gaba da haska shi, har yanzu bai mutu ba kuma yana nan, kuma duk jaruman suna nan ana fim da su kamar yadda aka fara a baya. In ji Lawal Ahmad, wanda ya fito a matsayin Umar Hashim a cikin wannan shiri mai dogon zango mai suna Izzar So, ya ce ba su gama Izzar So ba, sannan ba sa tunanin gama shi a yanzu, kawai a ci gaba da bibiyar su a wannan fim mai suna Izzar So. Izzar So dai wani fim ne wanda ya ƙunshi saƙonni kala-kala, iri-iri, daban-daban, nishaɗantarwa, faɗakarwa da wa'azantarwa a cikin wannan fim mai suna Izzar So. Kusan ma mu ce wa'azantarwa ya fi yawa a cikin wannan fim mai suna Izzar So, sakamakon yadda ake yawan yi ma Annabi salati a cikin wannan fim ɗin da kuma tsantsan nuna addini da aka yi a cikin wannan shiri mai suna Izzar So, sakamakon hakan da ake yi a wasu fina-finai. Tabbas Nura Mustapha Waye ya taka rawar gani gurin shirya wannan shiri mai suna Izzar So. A Duniya shi ma fim ne mai dogon zango wanda ake ta yawan kallon shi tun shekarar 2021 har zuwa shekarar 2022, kuma har yanzu suna ci gaba da wannan fim mai suna A Duniya, sai dai sakamakon sallah ne suka je hutu. A Duniya fim ne wanda yake da launin zubin 'yan daba, ƙwace da sauransu, wacce suka fito da wata sabuwar kalma wacce ta garwaya gari gaba ɗaya, ko in ce ta garwaya Najeriya gaba ɗaya na shashin Hausa. In dai kana kallon Hausa fim, wata kalma ce wadda suka fito da ita sabuwa wacce kowa yake yawan faɗanta a yanzu, mai suna Inda Rabbana. Ita dai wannan kalma da suke faɗa mai taken cewa "Inda Rabbana ba wahala" ta kawo saɓanin fahimta tsakanin malamai zuwa wa'yansu malaman, inda wa'yansu malaman suka ce kuskure ne faɗan wannan kalma, waɗansu malaman kuma suka ce samsam babu kuskure a faɗan wannan kalma, duk da dai cewa a fim ne. Dan ka ce "Inda Rabbana ba wahala", sam babu kuskure. Yo ai dama inda Rabbana ba wahala. Gidan Badamasi tsohon fim ne, sannan kuma sabon fim ne, saboda har yanzu fim ɗin nan bai mutu ba, ana ci gaba da haska wannan fim ɗin mai dogon zango mai suna Gidan Badamasi, wanda aka fara shi tun shekarar 2018 har zuwa wannan shekara ta 2022. Tabbas Falalu Ɗorayi ya tsaya tsab ya shirya domin ganin shirya wannan fim ɗin mai suna Gidan Badamasi, inda ya zuba 'yan wasan Hausa kala daban-daban wa'inda in dai kana kallon wannan fim ɗin to fa dariya dole ne. Tabbas dariya dole ne idan kana kallon wannan shirin mai suna Gidan Badamasi, saboda yadda jaruman suke ba da gudunmuwa gurin nishaɗantar da mutane. In dai har kana kallon wannan shiri mai dogon zango mai suna Gidan Badamasi, tabbas dariya dole ne, inda jaruman suke ba da gudunmuwa wurin nishaɗantar da mutane, irin su Yaya Ɗan Ƙwambo, Bazuka, Malam Mai Muryan Ustaz, Zuli Zillaziya, sannan kuma akwai Adam A. Zango a cikin wannan shiri, sannan akwai Ado Gwanja, akwai su Bosho, kai akwai jarumai da yawa a cikin wannan shirin fim ɗin mai suna Gidan Badamasi. Kada ku bari a baku labari, ku ci gaba da kallon wannan fim ɗin mai suna Gidan Badamasi. Kunnen Ƙashi wani fim ne da Musa Mai Sana'a yake shiryawa tun shekarar 2021 har zuwa wannan shekara ta 2022. Kunnen Ƙashi fim ne mai dogon zango wanda in kuna kallon shi za ku ci dariya sosai, sannan kuma za ku ga tsabagen nuna kunnen ƙashi a wannan fim mai suna Kunnen Ƙashi. Lalle wannan fim ya cancanci sunan shi, ya ci sunan shi mai suna Kunnen Ƙashin. Kada ku bari a baku labari, ku ci gaba da kallon wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi. Uku Sau Uku shi ma wani fim ne mai dogon zango wanda Musbahu An Fara yake shiryawa. Fim ɗin nan akwai cakwakiya, sannan akwai soyayya, sannan shi ma ana nuna daba. Kada ku bari a baku labari, ku ci gaba da kasancewa da wannan fim mai dogon zango mai suna Uku Sau Uku.
Sanda wani fim ne mai dogon zango wanda Daddy Hikima yake shiryawa, wanda in dai kana kallon fim ɗin Hausa za ka iya sanin wannan fim ɗin, saboda fim ɗin a yanzu yana tashe sosai, ana yawan kallon shi saboda jarumin da ke shirya fim ɗin duniya ta san shi a yanzu, kuma duniya da shi take damawa a Kannywood. Fim ɗin nan dai mai dogon zango mai suna Sanda ya samu karɓuwa a gurin jama'a, sakamakon jama'a suna matuƙar mugun son jarumin saboda irin acting ɗin da yake yi na daba. Sannan kuma duk jaruman da aka zuba a cikin fim ɗin sababbin jarumai ne masu tasowa waɗanda aka yi fim ɗin a duniya da su. To dai kada ku manta ku ci gaba da bibiyan wannan fim ɗin mai suna Sanda. Alaƙa wani fim ne wanda Sarki Ali Nuhu yake shiryawa, wanda ya zuba jarumai matasa masu jini a jiki kuma masu suna masu tashe a duniyar Kannywood. Fim ɗin Alaƙa yana ɗauke da saƙo kala-kala iri daban-daban. Kada ku bari a baku labari, ku ci gaba da kasancewa da wannan fim ɗin mai suna Alaƙa, fim ɗin da Sarki Ali Nuhu ya shirya. Duk fim ɗin da Sarki Ali Nuhu ya tsaya tsab ya shirya shi, kai ka san akwai cakwakiya. Fim ɗin zai yi daɗi, sannan kuma akwai faɗakarwa a ciki, akwai nishaɗantarwa a ciki. Kada ku bari a baku labari, ku ci gaba da kasancewa da wannan fim mai dogon zango wanda yake yayi a yanzu mai suna Alaƙa. Sannan kuma kada ku manta ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗin nan mai suna Kannywood Family. Mun gode.